Mata suna sha'awa kuma suna jin daɗin ana musu abubuwa kamar haka. Yana sa su farin ciki, yana sa suna jin wanted, yana sa suna jin ana buƙatar su ko da yaushe, ba sa tsufa a gaban mazansu. Suna son abubuwa kamar haka. Ya zama na kai ma namiji, as a man, ya zama you are very romantic in the sense that za ka iya nuna matarka so da ƙauna. Ba wai ita kaɗai ba ne duty ta kullum ta dinga nuna maka so da ƙauna, ta zama so romantic. Kai ma tana so ka ɗan dinga yin wayansu abubuwa kamar haka in return. Na farko shine yawan sumbatar ta, ka sumbace ta a kumatu in tana zaune ko in tana kitchen ko tana wani abubuwa, ko in ka dawo gida ka rungume ta, you hug her, ka sumbace ta, ko na hannu, sumbatan hannu, ko na goshi, ko na kumatu, ko in ka ganta, ka sumbace ta. Mata, they feel loved, suna jin daɗi, son ka yana karuwa a cikin zuciya, suna ji kamar yara jarirai, su haka suke jin kansu. Za su iya nuna maka so da ƙauna, su iya maka komai. Yau ka mata wanka, in the norms, ka shiga da ita bedroom ka yi mata wanka, tana jin daɗi, ko kuma ka yanke mata akaifa, ko kuma ka sefe mata gashinta, ka zauna ka yi hira da ita wurin mu'amala, ka yi wanka, kai ma ka fesa turare. Mata suna son ƙanshi. Ya zama na cewa ko da yaushe in ta dan juya haka, ta dan juya haka, ta ga kana kallanta, komai nata ta ga yana burge ka. In ta yi dariya ko ta juya ta ga tana tafiya, ta ga kana kallanta.